Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi. Malli yarinya ce mai tunani da hangen nesa. Jikinta a sanyaye ta girgiza kai ta ce, "Ina goyon bayan ka, Kazuzi. Duk lokacin da aka sake farmakar wata yarinyar, ka bata kariya, ka zama garkuwarta. Kamar yadda ka faɗa, yaƙi ba na mace ba ne, na maza ne. Haka nan ka ci gaba da bamu kariya. Abin bauta ya albarkaci rayuwarka, ya haskaka gobanka, ya ƙarfafe ka kuma ya zama gatanka. Kada ka damu da al'ummar Baruda. Ko da a ce duniya za ta juya maka baya da son zuciya, ni zan tsaya tare da kai, kaji? Yanzu abin da nake so da kai, ga wannan abincin, na san baka ci abinci ba, ka juyo mu ci tare. Sai na gyara maka wannan gashin naka da ya hargitse." Ta ƙarasa maganar tana gyara min gashin da ya sauko yake rufe min gefen fuskata. Ni dai binta kawai nake yi da kallo, da kanta ta bani abincin. Tana bani tana jana da hira. A haka na samu na ci abincin sosai. Bayan na gama, ta jani bakin kogi ta wanke min kaina da ganyen sabara. Ta saka ice ta tsefe min duk inda ya dunƙule, sannan ta shafe gashin da mai. Bayan ta gama ta ɗaure min shi. Na kalle ta ina murmushi. Hakikanin gaskiya na ji daɗin abin da ta yi min. Na ce, "Sannu da ƙoƙari, kin ji?" Ta yi murmushi ta ɗauki mazubin abincinta ta miƙe tana faɗin, "Ni dai bari in tafi. Yanzu zan wuce Mugar." Na miƙe tsaye na ce, "Bari na kai ki." Waro idanuwa ta yi tana murmushi kafin ta ce, "Kai da kake cikin wani hali, ka koma gida mana." Girgiza kai ne na ce, "Mu je mana na kai ki." Bata yi musu ba. Muka shiga kwale-kwalen nawa muka bar wajen zuwa Mugar. Daga lokacin muka ɗinke sosai ni da Malli, a hankali soyayyar mu ta fara ƙarfi. Kullum ni nake zuwa Mugar na ɗauko ta na kawo ta Kalar, wani lokacin ma tare muke kwana a gidanmu. A hankali ma ta daina komawa Mugar ɗin, a kowane lokaci muna tare da ita. Malli ba ta taɓa bari na da damuwa ba, ba ta bari na da yunwa, ita ce take wanke min kayana idan suka yi datti, ta wanke min gashina. Surutun da take yi na shiririta baya taɓa bari na da damuwa da kewa. Tare muke zuwa mu yi ibadar mu a majami'ar mu, tare muke zuwa wankan ibada, tare muke kama kifin da nake siyarwa na je mu siyar, sannan mu yi cefanen gida. Ita take yin girki ta zuba wa ummi na, kuma dukkan abin da ummi za ta yi min ko ta yi mata ba ta taɓa damuwa ko ta nuna min ta damu, sai ma ta yi ta barkwancinta don ta ɗauke hankalina daga damuwa. Mun rayu tsawon watanni 2 a haka, kafin na ji kira daga fada na shirya zan tafi. Malli ta shigo ɗakin da nake shiryawa ta bi ni da kallo kafin ta ce, "Ya dai, lafiya dai ko?" Na ce, "Mai martaba ne ya aiko kira na, zan wuce fada." Ajiye abincin ta yi a gefe tana kallo na ta ce, "To zauna ka fara cin abincin sai na raka ka mu tafi tare." Da sauri na kalle ta na ce, "A'a, ki zauna a gida, bari na je na dawo kawai." Turjewa ta yi ta dasa rigima cewa sai ta bi ni. Na ce, "To na je, shirya mu tafi." Babu musu ko ta shirya, muka sanar da ummi sannan muka fice daga gidan. Bayan an yi min iso na shiga wajen sarki. Na yi mamakin ganin sarkin yaƙi a Nodo da wasu daga cikin fadawan sarki. A fusace sarkin yaƙi ya dube ni ya ce, "Ina ka baro min ‘yata?" Kallonsa na yi a natse na ce, "Tana waje tana jira na, dama ina son yi mata iso ne." Mamaki ne ya kamar da mutanen da ke zaune a zauren sarki a Kal. Ban damu ba na risina na ce, "Ya mai martaba, idan an yi min izini sai na ce mata ta shigo, kar ta gaji da jira." Sarki Akal da ƙyar ya iya faɗin ta shigo. Na sake risinawa sannan na miƙe. Na fita don shigo da ita. Ina fita na same ta a zaune ta yi tsumu-tsumu, tana gani na ta miƙe da sauri ta rirriƙe ni. Babu damuwa akan fuskata na kalle ta nace, "Me ya faru?" Kasa jurewa ta yi, ta fashe da kuka ta ce, "Kazuzi, mu gudu daga garin nan, wai na ji an ce kashe ka za a yi saboda ni, wai saboda ina wajenka. Yanzu mutane suka gama tofa min yawo ma, suna la'anta ta saboda ina tare da kai." Ban damu da maganar ta ta farko ba. Na dube ta a fusace na ce, "Su wane ne suka tofa miki yawo?" Tana kuka ta girgiza kai, na daka mata tsawa na ce, "Ki gaya min su wane ne, jikina yana tsuma." Wani dogari ne ya zo ya taɓa ni ta baya. Na juya da sauri ina kallon sa, cikin isa ya ce, "Mu ne, saboda tana tare da dauɗa irin ka, ko akwai abin da zaka iya yi ne?" Wataƙila wannan dogaran bai san cewa Kazuzin da ba shine a yanzu ba, har tsautsayi ya sa ya faɗi hakan. A take babu ɓata lokaci na shaƙe shi. Ya buɗe baki don neman ɗauki, na damƙi harshensa, na yanke na jefa masa abinsa, na bar shi a kwance a wajen yana malele kuwar azaba. Mutane sun fara taruwa a kansa cikin tsoro da kiɗima na abin da na aikata.
Hankalina a kwance na ƙarasa inda Malli take a ƙame saboda tsoro da tashin hankalin abin da na aikata. Fuskata babu walwala, na kama hannunta muka nufi babban zauren Sarki Akal. Kuka ta fashe da shi sosai tana faɗin, "Kazuzi, ka janyo mana, ina tsoron abin da Sarki Akal zai yi a kanka. Ba na son wani abu ya same ka, ka taimaka mu gudu. Ba na son wani abin ya same ka, kaji?" Rungume ta na yi ina lallashinta cikin taushin murya kamar ba ni na gama hayaniya na tafkata asa ba na ce, "Ki kwantar da hankalinki kin ji, babu abin da zai faru. Ko kin manta wane ne Kazuzin naki ne?" Ban kai aya ba sai gani na yi ta cafke wata ƙaramar wuƙa da aka jefo min. A firgice ta ɗaga kanta tana kallon ɓangaren da aka jefo min wuƙar. Hankalina a kwance na ja hannunta muka shiga zauren Sarki Akal. Muna shiga idanu suka yo kaina. Babu damuwa a fuskata, ita kuma Malli jikinta sai rawa yake yi, tana ta shishigewa jikina. Na ja hannunta muka zauna a gaban sarki muka risina. Sarki Akal shiru yayi da farko. Daga baya kuma ya dube ni ya ce, "Da kyau Kazuzi. Na ga zahirin abin da aka gaya min. Menene alaƙarka da yarinyar nan?" Kai na tsaye na ce, "Masoyiya ta ce ranka ya daɗe. A shekaruna ina buƙatar abokiyar rayuwa. Na zaɓi Malle don ta cike min wannan gurbin." Sarki Akal ya dube ni ransa ɗan ɓaci ya ce, "Ka san wace ce yarinyar da kake maganar za ka yi rayuwa da ita?" Na ce, "Na sani mana ya shugabana. Ya ce a wajen sarkin yaƙin Baroda kuma shugabana a Nodo." "A'a, yanzu ai kafi ƙarfi na Kazuzi, tunda a yanzu a kaf garin nan babu mai ce maka ga yanda za ka yi a garin nan. Mariƙin kama wanda ya mayar da kai mutum baka ɗauke shi da muhimmanci ba, kaga bayansa. Ina gani dan na horar da kai a yaƙi, amma magana ɗaya zan gaya maka. Ba za ka auri ‘yata ba. Kai ba ma ‘yata ba, baka kai darajar auren wata ‘ya a cikin wannan garin na Baroda ba." Numfashi na sauke a nutse, kafin na yi magana kukan Malli ya katse ni. Na kalle ta ina ɗaga gira na ce, "Ya dai?" Tana kuka ta ce, "Baka ji ba, Abbi ya ce ba za ka aure ni ba, idan baka aure ni ba wallahi mutuwa zan yi." Rungume ta na yi sosai na dube ta na ce, "Kwantar da hankalinki, ki saka a ranki kamar an yi auren Kazuzi da Malli ne an gama. Malli mallakin Kazuzi ce har abada, babu mai hana hakan, saboda yashashen ubanka da ya jefar da kai ne ya haifa min yar ko? To idan kana son na aura maka Malli sai mun gwabza yaƙi da kai, idan ban kashe ka ba zan aura maka ita, idan kuma na kashe ka na huta da ganin mummunar fuskar ka." Sai da na ji bugawar ƙirjina don na san wane ne Anudu sarkin yaƙi, jarumin gasken gaske ne, sarautar yaƙi da ya ci bai ci ta a banza ba. Amma na dake na ce na yarda. Malli ta kalle ni a firgice, na kalle ta na ce, "Menene kuma ya faru?" Cikin gunjin kuka ta ce, "So kake yi a kashe ka ko? Baka son mu yi aure ko? Ka manta wane ne abbana?" Na girgiza kai na ce, "Kwantar da hankalinki kin ji? Ki yi min addu'a. Abin bauta yana kallo kuma a kowane lokaci yana bayan gaskiya, kuma ita gaskiya a koda yaushe ita ce take nasara akan ƙarya. Ina ji a jikina abin bauta yana tare da ni. Ki kwantar da hankalinki kin ji abokiyar rayuwata?" Shiru kawai ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Sarkin yaƙi Anudu ya daka mata tsawa ta miƙe a gegece. Ya finciki hannunta tana kuka tana komai ya dubi idanuwa na ya ce, "Ranar Asabar da safe nan da kwanaki 3 kenan za mu yi yaƙi da kai. Idan ka kare kanka ka tsira har da na hukunta ka akan mutumin da ka yanke wa harshe, idan kuma ka kasa sai ka zama gawa. Na yi maka alƙawarin sai na yi gunduwa-gunduwa da kai. Sai na shayar da kai maganin da ba a taɓa baka ba, maci amana kawai." "Ranka ya daɗe, cin amana ba ɗabi'ar Kazuzu ba ce. Da a ce ni maci amana ne, da ni ma na yi abin da kuka yi, na kewaya na haɗa kai da wanda kuka shirya ganin bayansa. Ka riƙe ‘yarka har zuwa lokacin da zan nuna maka jiya ba yau ba ce. Na sallame ku ya shugabana." Na miƙe na fice daga zauren, duk da wani ɓangare na zuciyata yana gaya min na yi kuskure. Da tsautsayi wani dogari ya kawo min farmaki don ya rama abin da na yi wa abokinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba na yi amfani da wuƙar da ya kawo min farmakin da ita na tsarga masa maƙogwaronsa, na jefar da gawarsa na ci gaba da tafiya. Wannan abu ne ya sa tsoro na ya ɗarsu a zuciyoyin mutane har na je gida babu wanda ya sake kawo min farmaki. Sai da na ji wani iri da na koma gida, kasancewar babu Malli mai yi min hira, mai bani labarai iri-iri na shiririta har ta kawar da damuwata, wadda ba ta iya bacci sai ta ga na yi, wadda kowane lokaci ba ta da sukuni sai ta ga ina yi. A ranar haka na kwana ban iya barci ba saboda babu Malli a kusa da ni. Washe gari ma haka na wuni ban iya cin komai ba. Gaba ɗaya na yi sukuku saboda rashin Malli a kusa da ni. A wahale na yi kwanaki ukun da aka bani don gwabzawa da sarkin yaƙi a Nodo. A ranar da safe da ƙyar na iya shan nonon raƙumin da na siya tun da dare na kasa sha, sannan na yi shigar yaƙi na na fice zuwa fada. Bayan na isa har fada na risina na gaida Sarki Akal, ya amsa sannan ya umarce ni na kwance silken yaƙi na, na cire layar da babana ya ɗaura min da jimawa. Na kwance silken na sake nuna musu, na tabbatar musu da abin da na tabbatar wa babana cewa babu abin da zan yi da wannan layar. Sannan sarki ya bani izinin fita zuwa inda ake jira na don na ƙaraso mu gwabza da sarkin yaƙi Anudu. Akan doki na na ƙarasa ƙaton filin. Iya ganin shigar da sarkin yaƙi ya yi sai da na ji zuciyata ta yi rawa. Amma ko a fuska ban nuna ba. Na fara bin mutane da kallo. Daga can gefe ƙatuwar rumfa ce wadda aka shirya ta da kayayyakin zama na sarauta, wanda hakan ya tabbatar min da cewa wajen zaman sarki Akal ne da mutanensa. Daga can gefe kuma taron mutane ne maza da mata. Mutane duk yawansu kowa bakinsa da abin da yake jifana da shi na la'ana da nasara a kaina. Ina ɗaga kaina daga ɗan nesa kaɗan na hango sanyin idaniyata kuma farin ciki na Malli. Tana sanye da irin tufafin da na fi so na ganta a cikinsu, da irin kwalliyar da na fi so na ganta da ita. Na yi murmushi na ɗaga mata babban yatsa na alamun jinjina, duk da cewa tawa zuciyar a karye take. Murmushi ta yi min mai tsayawa a rai, sannan na fara ganin ta fara takowa zuwa inda nake cikin yanayin takunta na nutsuwa. Rangwadarta tamkar tarwaɗa, tuni na duro daga kan dokina ina kallonta da murmushi a fuskata. Na ƙaraso, tana ƙarasowa ta rungume ni tana kallon idanuwana, ni ma rungume ta nayi ina kallonta. Cikin sanyin murya mai jan hankali ta ce, "Kana jin fargaba ko saboda zaka kara da abbana?" Ban yi mata musu ba, na jinjina kai. Ta yi murmushi sosai ta ce, "Duk da cewar Abbi ya gwada min soyayya, amma a yau ina bayan gaskiya. Kai ɗin mai gaskiya ne, kai ɗin babbar kyauta ce Kazuzi, ina tare da kai kuma tabbas za ka yi nasara. Ni ɗin taka ce har abada." Ta ƙarasa magana tana sumbatar hannuna. Bata kammala ba wasu dogarai suka zo suka janye ta, ita ma bata yi fushi ba ta bi su suka bar wajen. Kan doki na na koma ina kallon sarkin yaƙi Anudu da yake kallon mu cikin tsantsar baƙin ciki, kafin na yi wani yunƙuri ya taho da gudu da takobi tsirara ya yo kaina. Yadda ya taho da zafin nama ya kai min wani bahagon sara, haka ni ma na yi amfani da garkuwata na kare. Wani tartsatsin wuta ne ya tashi saboda ƙarfin sarar da ƙarfin haɗuwar takobin da garkuwata, ya sake kai min wani, na sake karewa. Haka yayi ta kai min sara akai akai ina karewa, kuma ko da wasa bai bani wata dama da zan kai farmaki ko na yi wani yunƙuri ba. Sarkin yaƙi Anudu shine ya bani horon yaƙi, ba ƙaramin malami bane a fannin horon yaƙi, ya san ta kan yaƙi fiye da tunanin mai tunani. Ko yaya yayi faɗa da mutum, ko ya kalli faɗan mutum, yana naƙaltar yadda yake kai hari ko yake kare hari. Ballantana kuma ni da gaba ɗaya yaƙin a ƙarƙashinsa na koya. Babu wani lagona na faɗa da bai sani ba, don haka ya zage da ƙarfin tuwo sai da ya bani wahala sosai, ya tabbatar na jigata sannan ya jefar da ni daga kan dokina, shi ma ya duro daga kan nasa ya tsaya a kaina yana yi min kallon wulaƙanci. Jama'ar gari da suke kallon mu kuwa tuni waje ya ɗauki ihu da shewa. A bayyane yau na tabbatar da ƙiyayyar da al'ummar Baruda suke yi min, hakan ne yasa na limshe idanuna ina jiran mai afkuwa ta afku kawai. Siririyar zazzaƙar muryar Malli ce ta ratsa dubban muryoyin da kuwarsu ta cika min dodon kunne. Ta samu masauki a kunne na. Kazuzi Ibn Murad, kai ne abin alfaharin Baruda. A yau Baruda tana taka wani sahu don ta juya maka baya. Gaskiya ita ce take yin nasara akan ƙarya. Ya abin ƙaunata, zaka iya, zaka iya masoyina, na tabbatar zaka iya. Daidai lokacin da sarkin yaƙi Anudu ya ɗaga takobinsa da zummar cire min kai, cikin wani irin ƙarfi da ya zo min na murgina gefe, ya sake kawo min sara na sake gocewa. Kafin ya sake kawo min cikin tsananin zafin nama na ɗaga shi sama na kifar da shi a ƙasa. Kafin ya yunƙura ya tashi, na saka masa takobi a maƙoshinsa. Tuni waje ya yi ɗib. Shi kansa sarki Anudu da yake kwance yake kallo na, na bashi tsananin mamaki. Na risina na kamo hannunsa na tayar da shi tsaye, sannan na risina a gabansa ina faɗin fatan nasara mai albarka ya shugabana. Kazuzi, ka dage sai ka auri Malli ko? Shiru na yi ban yi magana ba. Malli ta taho da gudu ta rungume ni cikin farin ciki. Na goge mata hawayen da ya ɓata mata fuska ba tare da na yi magana ba. Na kama ta muka wuce gida. Ba tare da na sake yi wa waɗanda suke tsaye a wajen kallo biyu ba. A ranar mun yi kwanan farin ciki sosai, tare muka ci abinci da Malli muka kwanta bacci, tana maƙale da ni, tana yi min hirarta da take saka ni cikin farin ciki da nutsuwa. Washe gari kuma sai muka tashi da sabon tashin hankali. Wata daula da ke kusa da mu sun kawo farmaki irin na ramuwar gayya. Malli da ta ga ina shiri ta miƙe da sauri tana kallo na. Na ce kin ji sanarwar da aka yi ko? Ta jinjina kai sannan ta ce zan bi ka. Waro idanuwa na yi ina kallonta da mamaki na ce, Malli, yaƙi fa zan je ba kasuwanci zuwa wani garin ba, ko kina son wani abin ya same ki ne? Maƙe kafaɗa ta ce, lafiya kake zuwa kuma kake dawowa lafiya, kuma ko da a ce wani abu zai same ka, na gwammace ya same mu tare. Girgiza kai na yi ina ci gaba da shiryawa na ce, Malli, ba za mu tafi tare ba, ki zauna kawai a gida. Albarkacin abin bauta mai haske zan dawo lafiya. Kwaɓe fuska ta yi ta fashe da kuka tana diddara ƙafa, ta sani na tsani kukanta. Na dafe kai na ce, na je, shirya mu tafi. Ta daka tsallen murna ta shirya. Na ɗora ta akan doki muka nufi ƙofar fada inda dakaru suka fara taruwa. Duk inda muka wuce sai an kalle mu da mamaki an yi zinɗan mu. Mun kula da hakan amma ko a jikinmu. Hasali ma ba mu nuna mun san ana yi ba. Shugaban dakarun Baruda ne ya fara gano mu, cikin fushi yake kallon mu. Ni kuwa ko a jikina. Su ma sauran dakarun suka mayar da kallon su kanmu. Sai da na isa wajen, bai jira na yi magana ba ya dube ni cikin fushi ya ce, "Lafiyarka kuwa da mace zaka tafi yaƙi?" Hankali na kwance na ce masa eh, saboda ita ɗin mallaki na ce, alfahari na ce. Sai da na siyar da raina sannan na same ta. Ita kanta ta san jarumi za ta aura. Babu inda zaka je da ita Kazuzi. Mu ba mahaukata ba ne da za mu bari ka fita da mace yaƙi don kawai kaga ana ƙyale ka kana yin abin da kaga dama babu mai yi maka magana. Wannan karon kuma abin naka ya fara yawa, babu inda zaka je da wannan yarinyar. Kallonsa na yi har ya gama magana. Na yi murmushi ina girgiza kai na ce, ka bari mutane su yi magana ba kai ba, ba na son shirme. Daga haka na share shi. Ya yi ta magana amma na yi banza da shi. Sarki Akal da sarkin yaƙi Anudu babu wanda ya yi min magana don zan tafi da Malli yaƙi. Amma tabbas na san shirin da suka yi min ba na lafiya ba ne, ban damu da su ba. Aka buga gangar yaƙi, muka fara tafiya don fita daga gari. Bayan mun isa filin, kafin mu fara yaƙi na sauke Malla ƙarƙashin wani tsauni, na ɗebo mata 'ya'yan itatuwa, dama da salkar ruwa ta tafi, na yi mata gargaɗin dukkan abin da zai faru kar ta kuskura tashi daga wajen nan, sannan na koma filin yaƙi. Tsawon kwanaki 2 kyawawa muka kwashe muna yaƙi, duk wani ƙarfi da yawa na duka rundunonin gaba ɗaya sai da ya ƙare, amma ban karaya ba. Sai da na kai sarkin su ƙasa, na gurfanar da shi a gaban Sarki Akal da sarkin yaƙi Anudu. Sarki Akal ya kalle ni kallo na sallamawa da jinjinawa ya ce, a ƙarshe dai wannan sadaukin ya samu galaba, ya yi nasara akan Baroda. Tabbas zuwa yanzu na yarda da cewa ba mu yi rainon banza ba. Duk da cewa muna fargabar wata rana zai iya barin mu zuwa ga wata ƙasar ko kuma wani addinin da wata ƙabila. Ɗan murmushi na yi ina ja da baya kafin na ce, ina ya shugabana. Kazuzi Ibn Murad ɗan Baroda ne har abada. Da ƙasar nake alfahari kuma ita ce farin ciki na, addini na shine hanyar tsirata. Sarki Akal da sarkin yaƙi Anudu suka yi min jinjina. Sarki Akal ya sare kan sarkin nan. Da gudu Malli ta nufe ni ta faɗa jikina tana murna. Na rungume ta ina murmushi ta ce, ka cika gwarzo masoyina. Babu shakka ka cika gwarzo. Ina alfahari da cewa kaf Baroda babu macen da ta kai ni dacen miji mafi nagarta. Ba mu jima a wajen ba muka ɗunguma zuwa ƙasar Baroda. Malli har ta fi ni farin cikin wannan yaƙin, duk da tana ta ƙorafin dalilin da yasa na jagoranci yaƙin a maimakon mahaifinta sarkin yaƙi Anudu. Wannan karon ko damuwa da shagalin da ake yi ban yi ba. Bayan mun koma muka wuce gida don hutawa. An saka lokacin auren mu ni da Malli nan da watanni 2. Na yi farin ciki sosai, haka ita ma Malli. Kuma duk yanda na yi da ita don ta koma gida ƙin yarda ta yi. Haka muka ci gaba da rayuwa a gidanmu tare da Ummi na Hausu, wadda babu abin da ya shafe ta da rayuwarmu, duk da yadda nake kyautata mata kuwa. Sati ɗaya ya rage bikin mu ni da Malli ta, na lallaɓa ta da ƙyar ta yarda ta koma gida, shi ma ta ƙi yarda ta koma Mugar, sai kawai ta yi zamanta a Kalar. Duk da cewa ta bar gidanmu amma kullum muna tare, muna shirya yadda za a yi bikin namu da kuma yadda za mu yi rayuwar aurenmu cikin farin ciki. Kwana 2 ya rage bikinmu, sarkin yaƙi Anudu da sarki Akal suka shirya yaƙi tsakanin daular Baroda da kuma daular Tayar. Yaƙi kuma gagarumin yaƙi, suka gayyace ni har fada, suka shaida min. Na yi shiru ina nazari kafin na ce, ranka ya daɗe, ba za a haƙura da yaƙin nan ba zuwa bayan aure na? Kun ga ango nake jibi fa. Sarkin yaƙi Anudu ya girgiza kai cikin wata irin taushin murya wadda ban taɓa jinsa da ita ba ya ce, babu matsala ai Kazuzi, ai duk ɗaya ne, akwai dalili mai ƙarfi da ya tayar da yaƙin, don haka kawai a je ɗin, idan aka dawo sai a yi auren. Mallibinta Anudu matarka ce abadan, babu mai iya raba ku ko ya nuna maka iko a kanta. Da haka na gamsu sosai, na risina na gaishe su sannan na fita. Ranar da za mu fita yaƙi, kamar dai yadda aka yi a baya, yau ma Malli ta saka rigima sai ta bi ni, da kaina na ɗora ta a doki sannan na haunawa. Nasrullah ya kalli Gimbiya Hayat da zuwa yanzu hawayenta ya kafe saboda tsabar tashin hankali, ya ci gaba da magana cikin sanyin murya. Da na san abin da zai faru a wannan yaƙin, da na ƙyale Malli duk iya rigimarta. Da ban nuna jarumta ba, na kawo uzurin da dole za a karɓa a fada a haƙura da wannan yaƙin. Da ban yarda da roman bakar sarkin yaƙi Anudu ba. Ya saki wani nan nauyin numfashi sannan ya ɗora da faɗin. A jere muka tafi ni da Mallina, muna tafiya muna hira.
Tana sake ƙarfafa min gwiwa da nuna min cewa waɗanda zan fuskanta ba komai ba ne su. Ta ƙara da faɗin, ko da a ce ka karaya, ka dinga tuna cewa ka gwabza yaƙi da sarkin yaƙi a Nodu ka yi nasara. ‘Yar dariya na yi na ce, wato mahaifin naki ma baki bari ba ko Malli? Murmushi ta yi ta juya idanu ta ce, gaskiya ce baka so kenan? Na ce, a'a, mu je kawai sarauniya ta. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.